Mahmud. Mahmud. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mahmud. Mahmud. Ba dai wannan hayakin ka je ka shaƙa ba ko? Mahmud, ina inhaler ka? Mahmud. Sannu Mahmud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Ka shiga uku ni Hauwa, me zan gani? Sannu. Sannu Mahmud.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Ai ni ƙawata in faɗa miki. Duk abin da zai fita daga cikin account ɗina, wallahi sai na bi diddigin sa. Ai baka bari kanka ya kulle. Ke ni fa kin san baki da matsala da ni. A haba ƙawata, ai ke ma kin san duk wani sabon product naki da zaki kawo ni ce nan order farko. Kawai dai yanzu abin da za a yi, ki turo min da kayan, suna zuwa zaki ji alert insha Allah. Ah haba, ai ke ma kin san bana miki wasa, ke kin kausan matsayin wannan abun a wajena?
To mara mutunci. Na ce miki mara mutunci, ko ba kya ji na ne?
An taɓa lafiya? Wannan shigowar ba zata haka? Ni wallahi kin ma bani tsoro.
Ai dole in baki tsoro. Tunda kina tunanin keke kaɗai ce mai rai a cikin gidan nan. Kina nan kina wayan banza da wofi a ɗaki, mijinki na can zai mutu. To wallahi Zaki yake ji tsoron Allah. Duk abin da kike wa Mahmud muna sani. Duk mun san halin da kuke ciki. Kyale ki kawai muke yi saboda bana so in rinka shiga hurumin auren ku.
To kamar yaya Anti Hauwa? Shi Mahmud din shi ya same ki ya faɗa miki cewa muna da wata matsala, ko kuma dai kin zo kin iske matsala ne a cikin gidan ban sani ba?
Matsala? Har ma kina tambaya ta akwai wata matsala da na gani? Matsala ta wuce wadda yanzu mijinki yake ciki, yana can yana ta malele kuwa a ƙasa zai mutu?
Wai Anti Hauwa, sai cewa ke zai mutu zai mutu, kamar yaya zai mutu? Me ya same shi ne?
Ai ba za ki san me ya same shi ba. Tunda dama damuwarki ba shi din ba ne, akwai abin da kike tunani a ranki. Wawuyar yarinya sha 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 wanda bata san abin da take yi ba.
Ina jin ki ƙawata.
Ya na ganka kai kaɗai? Ina Bellon fa?
To, magana ta gaskiya dai, a jami'an hukumar NDLEA ne suka kama shi da ƙwayoyi a cikin motarsa, suna zarginsa da sha da kuma siyarwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yana siyar da ƙwayoyi ne ban sani ba?
To gaskiya dai wannan ita ce magana ta gaskiya, amma a sani na Bello baya siyarwa, amma dai yana sha. Sannan wani lokaci kuma ya samu 'yan kuɗi a hannunsa yakan siya da yawa ya ajiye don kada su yanke masa. Kin san yanayin abin yadda yake. Wallahi.
Yanzu dan Allah me abin yi?
A'a, akwai mana, akwai abin da za a iya yi. Kin san halin ƙasar nan ba abin da bai sani ba. Yanzu magana ce ta kuɗi. In dai za a samu kuɗi ko ya yake. Dan za a samu kuɗi ya ɗan gifta, to insha Allahu za a iya yin free ɗinsa, amma dai gaskiya in ka ce babu kuɗi gaskiya, to fitowar Bello kuma dai sai abin da hali ya yi.
Shikenan. In dai haka ne wannan ba matsala ba ne. Akwai asusun da muke yi da ni da shi. Muna sa kuɗi kuma zan iya ɗaukan ɗan kunni na in bayar duka a haɗa.
Sarki, to ba komai. In dai za a samu wayannan ɗin, mu ma za mu ga kuma me za mu iya yi a cikin insha Allahu. Insha Allah za ki yi haƙuri, kin ji ko?
Babu komi insha Allah, amma babu yanda za in gan shi yau?
To, ganin Bello ba zan ce miki a'a, ba zan ce miki ba, amma dai abu ne mai wahala. Sai dai in mun je mu je a gwada a gani, amma dai gani mai wahala ne.
A wannan yanayin kin ga yadda al'amarin yake. A dina dina, a dina kuka, dina da Allah. Ya haƙuri. Kina ji yawa? Dina, ki daina. Ki ɗauka wannan ƙaddara ki ce, kin gane ko? Da annabi ki haƙuri, ki daina kuka, kin ji ko? Amma ki dinga haƙuri, kin ji ko? Kin ji? Kar ki saka abin da miki a cikin zuciya, kin ji ko? Ki yi haƙuri, in kin bashi a cikin zuciya ki lokacin ki fito da shi waje ki fitar da shi. Ki kaman ba ai ba, kin ji? Ki yi haƙuri, daina kuka. Dina.
Sannu Mahmud. Sannu. Ko dai mu tafi asibiti ne?
A'a, ba laifi. Ai na yi inhaling inhaler ɗin nan, insha Allahu zai relieving very soon.
Mahmud, ba zan juri ganin ka haka ba. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Haka ciwon yake, anti. Kin san yadda asma yake, babu damuwa. Wai anti, ina Zakiyan take ne?
Tana ɗaki tana fama da waya.
Allah ya kyauta, Allah ya shiri Zakiya.
Sannu mai.
Rike sanninki, ba ma so. Me za a yi da sanninki? Banda shashashar mace irinki a ce wai ki ɗora abinci ki shiga ɗaki kina fama da waya, mijinki zai mutu? Wani irin masifa kenan wannan?
Haba Anti Hauwa, wannan aikin san tsautsayi ne kuma zai iya faruwa akan kowace mace, ba ni kaɗai ba.
Ke da Allah gafara can, wani irin tsautsayi? Wani irin tsautsayi? Wawiya banza, sakarai, shashasha wacce bata san ciwon kanta ba. Mijinki bai da lafiya zaki kashe shi.
Ya isa, dan Allah dan Annabi anti. Kaina ciwo yake, ku yi haƙuri dan Allah.
Dakata Anti Hauwa, tsaya daga nan, tsaya ki tsaya a matsayinki. Bara ki ji in faɗi miki, zan iya jure kowane irin abu da zaki, amma wallahi tallahi ba zan taɓa ɗaukar zagi daga gare ki ba. Amma tun da kina ganin cewa da gangan na yi ko kuma ni ban iya kula da Mahmud ba, to dan Allah ki je ki haɗo ina ki ina ki da ki ci gaba da kula da shi, tunda ni ban iya ba.
Yayi. Ki ci gaba da yi. Kin san Allah, duk ranar da na kama ki na haɗa ki da ƙofar nan ko za ki gaya musu wallahi. Sannu Mahmud, Allah ya baka lafiya. Sannu. Sannu Mahmud. Allah ya baka lafiya. Gaskiya. Gaskiya Mahmud. Wannan sakaryar mata shashasha da ka kawo ta gidan nan ba ta da amfanin komai. Ni ban ga amfanin ta ba. Ai ma ana aure don mace ta kula da lafiyar mijinta da dukiyarsa da 'ya'yansa. To gadin me take yi? Gadin me take banda sa maka damuwa?
Haƙuri, Allah yadda ko me zai zo su. Ba to gurin ce fa dan ni dan magani ga yadda take. Allah barka dai. Barka dai. Alhamdulillah. Lalla mun zo gurin Bello Usman ne.
Eh, to ya aka?
Eh, muna son gani za an gaishe da Allah.
Gaskiya ba za ku samu ganin shi ba.
To kuna jin labai? Ba komai. Wannan matarsa ce take so ta gan shi ko da minti 1 ne ko zuwa minti 2. Yayi yawa minti 5. Mu za ni da kai komai normal insha Allah za mu ga me kamata ya kar ka da abu duk ai.
To ka ga ina zuwa.
Insha in za ka yi za ka ma'aikaci a ƙasar nan ka nuna alamun ciwo za ka iya yin wani abu. Barka dai. Zan yi iska ne gane mutane suke ko da ka daina abu. In dai za ka nuna alamun za ka yi alheri to kuma za ka yi kwantar da hankali kake damu Allah ya yarda.
Ok, to oga ya ce ka zo mu.
Ni kaɗai?
Eh.
Dan jira mu. Kar ki damu sai kin ji ko? Ki ta addu'a. Allah barka dai.
Barka dai. Sannu da zuwa. Eh, kai ne ɗan uwan Bello Usman?
Eh, ni ne.
To gaskiya ba za ka samu damar ganawa da shi ba. Ba don komai mun kama shi da babban laifi wanda ya saba wa dokokin ƙasar nan.
To, yallaɓai, idan muka ɗan yi magana ka fuskance ni, akwai yar damuwa ne.
Gaskiya.
Yanzu haka muna tare da matarsa ne. So mun samu damar ganin sa nan ba, ba mu san kan koma gida me zai faru ba. Wato da za a yi haƙuri A taimaka mana mu gan shi mu ɗan da shi ko da minti 2 zuwa 3 ne ya wadatar. In ma wani abu ne da ya kawo halin ƙasar nan da yanda abubuwan suke, kukan abubuwan ba isa ku suke yi ba. To ko da wani abu ne muka samu muka bayar. Wanda bai taka kara da ya karya ba, amma dai an tsawala ko nawa ne da za mu.
Kai! Nan ofis ɗin ya ma kama da ofis ɗin da za ka zo ka ba da cin hanci da rashawa?
Sorry sir.
Ba ma wannan layin. You are very stupid. And you must be very, very careful. Idan ba haka ba kai ma za mu ɗaure ka.
Sorry sir. Dan Allah, dan Allah.
Be careful. I said get out! You are very stupid.
Siyama, tashi tashi.
Ya ake cikin Musa? An dace kuwa?
Ba a dace ba, tafi ko da muke wani. To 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 to.
Na ji ka yi shiru baka ce komai ba.
Wallahi Siyama, akwai matsala. Wato tunanin da na ce miki kuɗi za su yi amfani. Wallahi ashe kuɗi ba za su yi amfani ba. Ƙarshe mutumin nan bayan barazana ma a guje na bar ofis ɗinsa. So ya haɗa da ni. Ni ina ganin abin da ya kamata mu ko Siyama, mu saka manya a cikin maganar nan. Tunda Allah ya sa akwai su. Ku yi magana da Alhaji mana. Kin ga shi Alhaji harkokinsu na 'yan boko ba mamaki waya kawai zai yi kiga Bello ya fita. Amma dai ta maganar kuɗi gaskiya jikina ya sanyi.
Ba zan iya gaya wa iyayena ba. Saboda me zan sa su a ciki? Ni yanzu da wani ido zan iya kallon su in gaya musu abin da yake faruwa bayan ba su san Bello yana cikin wannan halin ba? Kuma na san matuƙar suka san abin da yake faruwa sai sun raba aurenmu.
Subhanallah.
Na shiga uku, wannan wani irin matsala ce ya.
Kina ji? Ki kwantar da daina kukan, ki daina, ba na son ganin kuka ne. Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke, mu haɗa kai. Mu ƙoƙarin ceto rayuwar Bello.
To yanzu me mafita? Ka ce lallai sai da babba a ciki, ni kuma ban san kowa ba a garin nan. Sai dai ko ta gefen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan wannan abu daga cikin sanyi ne Allah da kuma zai salanta. Hello?
Hello, Maidi.
Baby Afa.
Wai har yanzu ba a samu an fitar da shi ba ne?
Wallahi ke da ki bari kai. Wallahi abubuwa ma sai ƙararin caɓewa suke, yanda muka zaci abun ba haka yake ba.
Ha, inna lillahi. To Maidi, ka dawo gida mana tukunna. In ya so ka koma daga baya.
Magana ta gaskiya yanzu duka da gani har ita wallahi duk ba cin hayyacin mu muke ba. Ina ganin dai bari dai mu gama insha Allah, bari mu gani dai insha Allah.
To, ba matsala. Allah Ubangiji ya kawo mafita.
Amin, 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 amin. Thank you. Thank you. Siyama? Ko za mu je mu ci abinci? Siyama? Ko za mu je mu ci abinci?
A'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da mu.
Barka da.
Siyama, ya na ganki a nan? Me yake faruwa? Akwai matsala ne?
Siyama, wannan waye? Na kai bai kamata don wani ɗan wanka ba wanda ban sani ba.
Ba ɗan uwana ba ne, amma duk sanda muka haɗu sai ya taimake ni.
A to gaskiya in dai haka ne ya taimaki mu akan wannan kes. Gaskiya ya taimake mu, Allah ya saka masa alheri.
Amin ya Allah.
Kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena?
Baka amsa min tambayar da na yi maka ba na dalilinka na abota da irin waɗannan mutanen ba. Bayan kai mutumin arziki ne. Wannan fa mutumin fa, wato case ɗinsa da muka kasa shi da shi ba ƙaramin al'amari ba ne ba fa.
Ranka ya daɗe, saɓanin fahimta aka samu. Bello baya fataucin ƙwaya, amma na yadda yana sha. Saboda haka ranka ya daɗe, ina neman alfarma don Allah a sassauta wajen yi masa hukunci, kar a hukunta shi a kan laifin da ba shi yake aikatawa ba.
Mahmud, baka amsa min tambayar da na yi maka ba na dalilinka na abota da waɗannan mutanen ba.
Abotata da shi ba ta kai tsaye ba ce. Matarsa ita ce take kamar ƙanwa a wajena. Kuma ka san ranka ya daɗe, duk inda aka shiga irin wannan yanayin, mata su ake bari a cikin jidali da tsanani tsakanin mata da miji sai Allah.
To, shikenan.
I'm so sorry, sir. Insha Allahu za a yi ƙoƙari a riƙe bakin zaren a kiyaye gaba insha Allah.
Eh, it's okay. To amma idan muka baka shi, irin har ya sake muka sake kama shi, to magana ta gaskiya, kar ka sake zuwa neman masa alfarma.
Babu damuwa yallaɓai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, it's okay. I will get back to you. Insha Allah.
Okay, thank you very much.
Gaida mutum gida.
Okay, that's thank you, sir.
Maiti, ya kamata ka cire wannan damuwa a ranka. Ka samu ka ci abinci. Ka manta ko breakfast ba kai ba ka bar gidan nan. Dan Allah dan Annabi ka ci abinci.
DJ, wato halin da yarinyar take ciki ne ke damuna. Magana ta gaskiya, yarinyar tana cikin damuwa. Kin ga yau ɗaya, amma kar ki so ki ga yadda yarinyar nan ta lalace ta rame. A harkar nan gaba ki ita ce abin tausayi ba Bello ba.
Allah sarki. To amma Maiti, laifin nasa har wani babban laifi ne da ba za a iya baku shi ba?
To, wato an samu ci gaba a ƙasar nan. Jami'an tsaro sun gyara ƙasar nan domin akwai waɗanda ba sa karɓar cin hanci. Wallahi ba yadda ba mu yi da ma'aikacin nan ba. Ba yadda ba mu shiga muka fita ba akan ya karɓi kuɗi ya ma saurare mu ma, kuma wallahi ya ƙi. Ke a ƙarshe sun tsabar rashin mutunci na wannan ma'aikacin sai da ya ƙoƙarin da ya firgita da shiga na tsorata ba. Ƙarshe ma cewa ni ma zai haɗa da ni zai rufe. A gurguje fa na fito na babu sa ba.
A'a, ba zan ga haka ba. Subhanallah.
So amma cikin nasara a gurin bayan mun fito sai ga wani mutum. To ta nan ne na gano cewa insha Allahu Bello zai sarara a yau. So da siya matasan mutumin kuma muna da ƙaurin cewa zai yi iya ƙoƙarinsa sai ga cewa Bello ya fita. Wato wannan abun zai ƙara faranta min rai. DJ, zama da mutane lafiya ya yi a rayuwar nan. Domin na tambayi Siyama, na ce mata wannan mutumin ɗan uwanki ne? Ta ce a'a. Ko ta san shi ne ma sanin ma da jimawa. Amma zai ganta a cikin wani kake so ki ga yadda ya damu. Shi yasa duk abin da kake a rayuwa ka sa da kowa lafiya.
Sosai ma.
Duk abubuwan da ka aikata a baya kana tunanin cewa kayi ba daidai ba, kayi laifi, kayi kaza, in ka tuba wa Allah to mutane ma ka ci gaba da mu'amalantar su lami lafiya kamar yadda kake a da. Sai ga duk wata nasara ta zo maka, sai ga kowa ya tarbe ka ya karɓe ka. Kashe cikin damuwa sai ga mutane sun taru sun taimake ka, Allah ya taimake ka.
Sosai ma kuwa. Kai, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen abin.
Amin amin insha Allah.
Allah ya fitar da shi. Ni duk na bi na damu gaba ɗaya wallahi.
To zo mu ci.
Gaskiya ka ci abinci.
A cikin kika shi ke ba. Yadda kika ci ai ba ga wani kika ci ba. Zo dan matsa. Ngo ngo. Ah.
Kukana, Kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Ah.
Siyama.
Na ji wayata na ringing ban.
Ba zan bayar ba. Wace ce wannan take kiranka a daidai wannan lokacin?
Ki ban wayata.
Wallahi wallahi ba zan baka waya ba, Mahmud. Wace ce wannan take kiranka a wannan lokacin?
I'm sure emergency ne, da Allah ban, is something very important.
Emergency? Kamar yaya emergency? Yanzu har akwai wani emergency tsakaninka da wata macen wadda ba muharramarka ba? Kamar yaya emergency? Ban gane ba. Me za ku tattauna a cikin wayar a daidai wannan lokacin?
Ki ban wayata nace, Zakiya.
Ba zan bayar ba.
Kin ga an sa ya kira, dan Allah ki ban wayata kar ta yanke. It's an emergency.
Sai dai in ya yanke kuwa.
Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Ah.
Hello?
Ki haƙuri ƙanwata. Kin kira ni bana kusa da wayan ne shi yasa.
Babu komai. Ai ni a kankin kaina na san bai kamata in kira ka a wannan lokacin ba, don na san kana tare da iyalinka. Amma don Allah ka yi haƙuri ka taimaka min.
Babu damuwa ƙanwata. You can call me anytime it pleases you.
To, na gode.
Okay. Maganar Bello kuma, kamar yadda na miki alkawari, na yi magana da controller, na yi masa bayani kuma ya gamsu. Saboda haka insha Allahu Bello zai fito ba da jimawa ba da yardar Allah. Ki haƙuri.
To shi kenan. Kamar yaushe za a samu ya fito ɗin?
Ki haƙuri ƙanwata, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Bello zai fito ba da jimawa ba. Kin san dole sai sun bi due process. And gashi yanzu an zo ƙarshen sati. Amma ina tabbatar miki zuwa farkon satin da za mu shiga insha Allahu Bello zai fito.
To shi kenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa, ni ne da godiya. Thank you.
To ai yanzu da na ga kun gama wayar sai ka faɗa min ko wace ce ko?
Stop pretending. Kin san wace ce.
Kamar yaya na san wace ce? Malam, ka sanar da ni idan har kana son zaman lafiya wallahi.
Subhanallahi, wai Zaki, yaushe zaki sa wa bakin ki linzami ne? Sanin kanki ne ba halina ba ne biye-biye. Babu wani abu tsakanina da ita, wallahi azim.
Oho, wato baka rabu da ita ba kenan, har yanzu kuna tare da ita ko?
Subhanallahi, wai Zaki, me yaushe zaki sa wa bakin ki linzami ne? Me yasa yake son tada zaune tsaye ne? Kin sani sanin kanki ne ba halina ba ne biye-biye.
Ok, wato ka kanannaɗe min ka ce kai baka da lafiya. Alhalin ba haka ba ne ba, idan da rashin lafiyar taka ta gaske ce, ta yaya aka kuma ka zagaye kai da ita har kuka zo kuna mu'amala da kai da ita?
Wallahi azim, ni kaina ban san dalilin da yasa Allah yake haɗa ni da ita a waje daban-daban ba. But believe me, babu wani abu tsakanina da ita.
Yarda kuma, Mahmud. Idan har gaskiya ne, me ya haɗa ka da ita? Me ya kawo lambar ta cikin wayarka? Kuma kai ma me ya kai lambar ka cikin wayarta? Idan har abin da kake faɗa na cewa wai babu wani mu'amala tsakaninka da ita, ta ya za a yi ku dinga communicating da kai da ita?
Abin da ya faru, mijinta aka kama a ofis ɗin mijin anti, sorry. Abin da ya faru, mijinta aka kama a ofis ɗin mijin anti Hauwa. Ni kuma na je wajen na gamu da ita. A nan muka yi exchanging contact, tana so in taimaka mata, but babu wani abu tsakanina da ita, believe me.
Believe. Ni zan yarda da abin da kake faɗa, Mahmud? Look Mahmud, bara in faɗa maka gaskiya ma idan baka sani ba, ni Zakiya wallahi azim ba zan lamunci mu'amalarka da kowace mace ba da ka sani. Gwara ma idan ma akwai alaka a tsakaninka da wata mace ba ma wannan ba, wallahi ka yanke ta. Because idan baka yanke ba, ni zan yanke alakar. Kuma ka san me? Sanda zan yanke, wallahi tallahi abin ba zai mana daɗi ba gabaki ɗayan mu da ni da kai. Na faɗa maka, gwanda ma ka canja tunani, idan ma kana da wannan tunanin ka canja. Because abin ba zai daɗi ba fa, ina fa faɗa maka zancen gaskiya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu
Bello.
Yallaɓai.
Yau za mu sake ka. Ta haka ka gode wa Allah, ka kuma gode wa abokinka Mahmud wajen jajircewa da yi gani ya tabbatar da cewa ba a kama ka a cikin wanda kake fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Sai dai a binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa kai kana sha. Kamar yadda na gaya maka, za mu sake ka. Za kuma mu ɗora ka kan rehabilitation domin za mu dinga bibiyar ka. Amma idan muka sake samun ka a cikin aikata wannan laifi, ka tabbatar ba za mu saurara maka ba.
Yallaɓai. Insha Allahu za ma a kiyaye. Na ma tuba. Zan dina. Insha Allahu na ma dina.
Hello.
Lafiya.
Sannu kaji.
Abokina, na gode.
Allah ƙara kiyaye.
Amin amin.
Allah kiyaye gaba kaji.
Amin.
Kiyaye gaba kaji.
Allah ban mu tare.
Amin amin.
Allah ban mu tare.
Amin amin.
Kai amini na gari.
Godiya nake. Godiya nake. Amma ga
Kaga, ga wanda za ka yi wa godiya nan, ya Mahmud, shi ya fito da kai, shi ya taimaka mana wurin fito da kai.
Assalamu alaikum.
Malam, me alaƙarka da matata? Sannan ina so ka gaya min wani dalili ne ya sa ka ce kai abokina ne, alhalin ni ba abokinka ba ne, ban ma san ka ba. Kai, a ina ka san ni?
Bello, me haka?
Samuel, ka rabu da ni mana. Ya mutum kawai zai zo in gan shi da matata, gwara ya gaya min, ina so in san dalili. Me ya alaƙa ka da ni?
Lokacin da wannan harƙallar kama ka, gaskiya baka kyauta. Billahi la illahu baka kyauta ba. Wallahi azimi da ka san girman taimakon da wannan mutumin ya maka, wallahi da an ce ka gode masa, tun ma za ka gode masa. Ba don wannan mutumin ba, wallahi da ka tafi gidan yari.
Kaga, Tramol, ni fa ka daina gaya min wa'annan maganganun. Kuma ni mutumin nan ni ba ni ya taimaka ba, ni bai taimake ni ba, Siyama ya taimakawa. Ka gane ko?
Siya mai taimaka? To mu ɗauka ma siya mai taimaka. Wa aka fita daga cikin musiba? Kai aka cire daga ciki fa. Kai ka san irin yawon da muka akan wannan kes naka? Wai ka san gurin irin mutanen da muka ba kan wannan magana taka kuwa daga mun je wa sauraron mu? Ka san mutanen da muka ba kan wannan magana taka kuwa?
Oh, ka zo daidai inda nake so ka zo. Tramol. Tramol, ka yi tunani a kai mana. Me yasa duk faɗin mutanen da kuka je gurinsu babu wanda ya taimake ku sai shi? Me ya alaƙarta da shi? Eh? Kai yanzu baka zargi wani abu ba. Abu ne fa simple, Tramol, da ya kamata ka fahimta. Haka kurin babu dangin iya babu na baba. Duk faɗin garin nan ka Siyama nan ba ta da wani ɗan uwa na jini. To me ya haɗinta da shi, Tramol, da har zai bugi ƙirji ya ce zai taimake ta?
A'a, a'a, kai ba sai kin magana ba. Ki shiru kawai. Ƙyale shi ƙara haukansa, mahaukacin banza, mahaukacin bai. Kai ta haukanka da mun za ka je kai.
Wallahi Tramol, sai dai in kai ne mahaukaci. Kuma wallahi ka dakata. Dan fa ka zo nan fa ka taimake ni, ba fa wai ta alfarma kaman ba. Kana ji na ko? Na rantse da Allah Tramol, ka iya bakin ka, kakka zage ni.
Bello, babu abin da zaka faɗa a kaina ni in ji zafi, domin na san ka ciki da bai. Wanda bai san ka shi zaka bata masa rai. Mahaukacin banza, mahaukacin mafi. Tashi. Tashi gaba. Ko a jikina. Wanda bai san halinka ba, shi zai tsama yana wahala.
Kakka zage ni ba. Ramon. Ba ka zage ni fa.
In ka ga dama ka shiga, ga dama kar Allah isa ka shiga zauna.
Zo mu zauna, zo mu saba. Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da yake yi ba.
Siyama, har yanzu baki faɗa min alaƙar da ke tsakaninki da wannan bawan Allah ba. Kuma tun a mota nake tambaye ki kin yi shiru.
Duk bayan abubuwan da na gaya maka baka yarda ba, ko ƙarya kake so in maka?
To ƙarya ta nawa? Ta nawa kuma? Bayan ƙarya da kika dinga mun? Ta yaya za ki ce babu wani abu dalilin da ya haɗa ki da wannan? Wallahi akwai wani dalili. Don haka kawai ki faɗa min shi.
Ban sani ba amma akwai. Amma idan kana so ka sani sai ka je ka nemo shi da kanka.
Eh, to aiko wallahi zan nemo shi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ɗauki mummunan mataki a kansa.
Salamu alaikum.
Daga ina kake?
Daga inda kika aike ni nake.
Daga inda Malam, magana nake maka. Ka bani wata amsar rainin wayo ka yi shigowar ka ciki. Banda tsabar rainin wayo da wulakanci da cin amana, Mahmud, shine zaka bar wajen aiki ka tafi ka bar ni sai dai na hau motar haya na dawo. To wallahi duk wani taku da kake yi a tafin hannuna kake yi. Kuma sannan ka sani ba zan taɓa ɗaukar wannan sabuwar ɗabi'ar da ka shigo min da ita ba, kamar yadda na faɗa maka. Dan na san ba daga wurin kowa kake ba, daga wajen waccan la'ananniyar kake ko?
Ki daina la'antar ta.
Babu wani bawa da ya isa ya la'anci bawa sai Allah.
To mecece ita idan ba la'ananniya ba? Matar da take keta haƙƙin aure take bibiyar mijin wata. Dan Allah dan Annabi kai ka faɗa min sunanta idan ba la'ananniya ba ce.
Siyama ta fi ki komai, ta fi ki sanin daraja da mutuncin aure.
A gabana kake zagi na, Mahmud? Kana ƙwarzanta wata? Kenan ita ma zagi na kake yi a gabanta ko?
Ga abincinka.
Ba zan ci ba.
Don Allah ka yi haƙuri ka daure ka ci abincin nan. Ka san fa ka sha wahala a wurin mutanen nan da yawa.
Siyama, muddin baki gaya min me tsakaninki da wannan bawan Allah ba, to wallahi ina mai tabbatar miki da ba zan ƙara cin abincinki a cikin wannan gidan ba.
Haba Bello, Mahmud fa mutumin kirki ne, kuma taimako na yi, babu wani abu da yake tsakanina da shi. Don Allah ka daina zargina akan irin wannan abubuwa. Kai ka san cewa duk rintsi duk wuya ba zan taɓa cin amanar ka ba, domin ina son ka.
Amma dai kin san yadda duniya ta lalace yanzu ko? Sannan kuma ta yaya hankali na ba zai tashi ba, bayan kin san yanzu mutane ba sa yin abu don Allah.
Mijina, ba zan taɓa cin amanar ka ba, komin rintsi komin wuya. Don Allah ina so ka yarda da ni. Don Allah ka yi haƙuri ka ci abincin nan. Don shi ne kaɗai samun nutsuwata.
Kukana, zan share kukana. Ah, ah.
Hello Zakiya.
Ina jin ka.
Ina kuma kika je? Na zo ba ke ba mota.
Ina kana ƙoƙarin ka sani na yi latti ne, shi sa na tafi na barka. To saboda kai idan kai latti ba laifi ba ne ba, ni kuma kaga za a iya tuhuma ta, shi sa gwara na nema wa kaina mafita.
Yan tsakani da Allah tafiya kika yi kika bar ni?
Mahmud, ta ce maka na tafi aiki, menene baka gane ba a ciki? Tafiya aikin da na yi koko motar da baka gani ba? Menene wanda baka fahimta ba a ciki?
Haba Musa, shine ka tashi ka ɗauko ta baka sanar da ni ba, gashi komi ban ɗaura ba a gidan?
Ai dama na gaya miki. Duk sanda muka tashi zuwa, kwatsam sai dai ki ga mu babu sanarwa. Kuma haka na miki yau din.
To in ban da abin ki Siyama, me abin damuwa? Na gani ba baƙuwa bace balle ki ce zaki tanadar min abinci dan zan zo. Ko ba haka ba ne Bello?
Haka ne kam.
To shikenan, amma dai babu inda za ku je sai na ɗaura muku abinci kun ci kafin ku tafi.
Allah sarki, mutum mai kirki.
Kar ki damu. Ai wuni guda za mu cir a gidan nan, ko my dear?
Muna nan aiko? Muna nan ba inda za mu je.
Ba komai, ba komai insha Allah.
Siyama, yaya haƙurin wannan tsautsayi da ya afka ma Bello kuma?
Ke dai bari. Wallahi Hadiza na shiga cikin masifa don har zazzaɓi sai da na yi.
Dama rayuwa da irin su Bello sai an yi haƙuri Siyama. Sannan kuma kina ji Siyama, sai fa kin tashi tsaye. Tashi tsayen kuma da nake nufi ba wai nake mai wani abu ba. A'a. Ki tabure ki nuna mai da cewa ke ƴa mace ce, ke mace ce. Yanzu idan kika duba ni da Musa, ban aure shi ba har sai da ya min alƙawarin ya daina yawace yawace, ya daina shaye shaye, duk wani abubuwa da yake mara kyau sai da ya min alƙawari. Kuma har izuwa yanzu Musa baya aikata min irin wa'innan abubuwa. Don haka Siyama, ni dai shawara nake baki, ya kamata ki tashi tsaye. Namijin yanzu ba a mai lakwa-lakwa.
Caɓɗija. Haka ne Hadiza, amma dai ke kin san cewa taurin kan Bello ba iri ɗaya ba ne da na Musa.
Koman taurin kansa, Allah ya sa bulo ne a cikin kan nasa. In dai har yana son ki Siyama, wallahi dole sai ya yi haƙuri ya zauna da ke. Yanzu in tambaye ki, da aka kulle shi, wace ce ya bari a jidali? Ba ke bace? Ke ya bari a ciki.
Haka ne kam.
To lallai ko Siyama sai kin tashi tsaye. Idan ba haka ba, I'm sorry to say. Gaskiya za ki koma abin tausayi. Za ki koma abin tausayi.
Wai Bello. Kada ce tun abin da ya faru jiya na mutumin nan ne har yanzu ka kasa sakin jikinka.
To yanzu Tiramuwa, ta yaya hankali na zai kwanta? Wani ƙato can da ban sani ba yana mu'amala da matata a bayan idona. Sannan har ya bugi ƙirji yake da ƙwarin gwiwar da zai iya fito da ni daga wancan gurin. Haba Tiramuwa, abu ne fa simple da ya kamata ka fahimta. Kar fa ka manta fa. Ka san yanzu wannan duniyar, mutane fa ba sa abu don Allah. Kawai suna yi ne saboda wata manufa ko wani ƙuduri nasu na ɓoye ko na fili. Ka sani fa.
Kana ji? Na san da haka. Amma da ni da kai dukkanmu mun san wace ce Siyama. Me yasa ba za mu daki ƙirji mu jinjina mata ba? Bari ka jin gaya maka. Duk fa abin da aka yi, wallahi bar san mutumin nan ba. Kuma a gabana aka yi wannan abun. Kuma na gaya maka, na zo na laburta maka daidai yadda abun nan ya faru. Me yasa ka zo ka dinga wani cuccukulewa a cikin gida? Haba da Allah da Annabi. A gabana ba aka yi wannan abun ba.
To shikenan tun da ka ce haka. A, wai Musa, ya na ji shi shiru ne haka?
To wanda abin kamata a cikin kicin kuma menene? Me kuma dan suna cikin kicin?
A to gaskiya ya kamata in leƙa cikin kicin ɗin nan domin na ga wainar da ake tonawa. Ko ba haka ba ne?
Kawai yan gwamnati gwamnati suke yi ba wani abu ba.
Ni dai ka bari in ɗan leƙa.
Baby, ya aka yi ne?
Siyama, amma dai Diyaza ba wata magana take gaya miki ba ko? Na ga kun daɗe ne.
Wani abu kuma? Kamar me?
Kin san dai ni ba na son ganin ki da Diyazan nan gaskiya. Saboda ba wata tarbiyya ce ta ishe ta ba. Shi yasa ba na son na ga kun daɗe ma kuna magana. Gaskiya ba na so. Hmm?
Yawwa Maidi, ka san menene? Ni gaba ɗaya gani nake kaman Bello bai farin ciki da zuwan mu gidan shi yau ba.
Na ba haka ba ne, kwata-kwata ba haka ba ne. Ko da baki fahimce shi ba ne. Ina wani mutum da ya taimaki Siyama a wajen NDLEA da suka kama shi? To kawai ganin ta da wannan mutum ne kawai ji abin bai masa daɗi ba, kawai shine, ba wai wani abu ba.
Ok. To in haka ne gaskiyan masu magana da suke cewa wanzami baya son jarfa. Kaga yana tunanin cewa tana aikata abin da shi yake aikatawa kenan.
No, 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 ba haka ba ne. Kawai kishi ne irin na ɗa namiji wanda kowa zai iya shi, kuma Bello nashi ya zama hauka. Tun nan ba hauka ba, meye mutumin da ya taimake ka ta silar iyalinka, ai abin ka gode masa ne, ita ma kai mata godiya, amma ka zo kana fushi kana wani abu, kawai shine, ba wani abu ba. Kawai dai kishi ne wanda kuma kowa zai iya yi, amma dai shi nashi yayi gaskiya ba a lokacin da ya dace ba.
Wai ina za ka ne kake ta shiryawa?
Siyama, yaushe kika fara tuhuma ta ina za ni daga ina na fito? Abin da kike so ki faɗa min ne?
Kai sai ina da abin da zan faɗa maka za ka zauna a cikin gida? Ka fi so ko da yaushe ka dinga zuwa inda za ka riƙa cutar da kanka akan ka zauna da iyalinka?
Siyama, ya aka kika san inda nake zuwa? Zuwa nake in cutar da kaina. A ina ma kika ji irin waɗannan maganganun?
Haba Bello. Wai kai sai yaushe za ka huta ma rayuwarka ka daina wannan abubuwan da kake gabaki ɗaya? Kai kwata-kwata baka ganin ko abin da ya faru da kai bai ishe ka ishara ba. Ka duba fa ka ga irin wahalar da ka sha, ko kuma in ce irin wahalar da muka sha. Gabaki ɗaya fita hayyacina ne don sai da na dawo tamkar mahaukaciya. Haba. Kai gabaki ɗaya baka nema wa kanka sauƙi. Ka duba fa ka ga aure muka yi da ni da kai. Kuma a kwana a tashi za mu fara tara iyali. So kake a ce yau ga ka ga 'ya'yanka kana duka irin wannan abubuwan kuma suna kallon ka? Duk ranar da aka ce yaranka sun taso sun fara irin wannan abubuwan da kake yi, za ka ji daɗi?
To, me kuma abin hawaye?
Ai dole in shiga cikin tashin hankali. Kai ko tausayi na ba ka ji, Bello. Tun da muka yi auren nan da kai ni ban san farin ciki ba. Ba ce baƙin ciki a cikin gidan nan. Duk wani abu da zan yi domin in faranta maka rai shi nake yi. Amma kai kwata-kwata a cikin ranka baka jin ya kamata kai ma rana ɗaya kai wani abu domin ni. Abu ne da ya kamata ka fahimta. Wannan abu da kake kana cutar da ni kuma kana cutar da kanka. Kuma haƙuri nake ga baki ɗaya saboda duk mu tare mu zauna lafiya don duk ƙaunar da nake maka. Amma duk da irin wannan abubuwan za ka saka mun? Ko kana tunanin idan iyayena suka ji labarin abubuwan da yake faruwa za su ci gaba da kallo na a haka? A Ko da yaushe iyayena suka tambaye ni ya nake, cewa nake lafiya. Kuma ko da ba lafiya nake ba, kullum cikin kuka nake da tashin hankali a cikin gidana. Kuma duka ina faɗan haka ne duk don in rufa maka asiri saboda ina son zama da kai.
To na ji. Yanzu me kike so a yi?
So nake ka bar duk shaye-shayen nan da kake. Ka haƙura mu rayuwarka mu tare mu zauna tare mu rufa wa juna asiri. Duk wani inda kake zuwa da kasan zai riƙa cutar da kai ko ya tuno maka da irin wannan abubuwan, ka daina. Ka kiyaye kanka da zuwa inda za a yi fasikanci domin haramun ne.
Siyama. Insha Allah. Zan daina. Zan daina wannan shaye-shayen da nake yi.
Za ka daina ko kuma ka daina?
Ƙwarai. Allahu akbar. Wai ni yau Siyama ni kike ta tsewa? To. Eh. Lalle na gane dole ne in hana Diyana zuwa cikin gidan nan. Abu ne simple dama tun yaushe, tun da can na fahimce shi. Dole ne Diyaza ta daina zuwa min gida.
To me yasa kake nema ka maida abun wasa? Da gaske fa nake yi.
Sarki.
So nake ka daina zuwa kuma ka daina shaye-shayen nan.
Sarki Siyama. To shikenan. Insha Allah. Na yi miki alƙawarin zan daina. Hmm? Siyama, Siyama na. Eh? Shikenan.
Kukana, kukana, wa zan share kukana?
Yawa.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Ah.
Sarki Siyama. Wato baby, kin san me? Kamata yayi yau mu ɗan fita mu sha iska. Ko ba kya so ne?
Ina so mana. Kai kanka ka sani ba ni da wani burin da ya wuce in gani a tare da kai a koda yaushe.
Allah masoyiya. Zuba min, zuba min lemu. Sarki. Siyama baiwar Allah.
My baby. Lafiya lau, gara.
Zakiya. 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 Wannan wani irin wulaƙanci da cin mutunci ne. Akan me zaki ɗauki mota ta ki fita daga gida ki ƙyale ni, sannan mu je office ma ki sake ɗaukan mota ki tauki bana a office? Wannan ai wulaƙanci ne.
A'a. To ni makara ce bana son yi, kai ma da ka san kana son mu tafi tare, me yasa baka tashi da wuri ka shirya ba sai mu tafi tare?
See who is talking. Yau ke kike maganan makara? Aikin ma damun ke yi? Yaushe ke zuwa office ɗin?
To shikenan, ramawa ne. Ka tuna kai ma da ka tafi ka bani a office, sai dai motar haya na shigo na dawo gida, sai ka ji inda daɗi kai ma. Banda abin kunya ma da mutuncin ka da komai, kai ina ka ina matar aure, ka rasa ma budda zaka bi sai matar aure. Ai ni wallahi na rina wayarka, na rina wayewar taka.
Ban makullin mota ta. Ban kullin mota ta nan gaya miki.
Kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Ah.
Mahmud, ni fa ba zan ɓoye ma ba. Kwata-kwata ba a sarai na ka auri wannan yarinyar Zakiya ba. Kawai dan dai ka riga ka kafe ni. Saboda mace ce wadda ita ba tarbiyya ba, ita ba kirki ba, ba kunya ba, gashi ba ta ganin darajar kowa daga kan danginka zuwa danginta.
Gashi ko ai tana gasa min aya a hannu. Dan yanzu ban ma san wane irin hali gidana yake ba, kawai a hargitse yake.
Ai kai ne kake da abin yi. Akwai wanda yake da abin yi kamar ka?
Kamar yaya? Ka san dai ba zan taɓa iya sakin Zakiya ba.
Ni fa ba cewa ne ka sake ta ba. Kai namiji ne kuma musulmi. Kana da damar da za ka auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Me yasa ba za ka ƙara mata aure ba?
Ƙara aure? Haba. Dududu yaushe ma na yi auren? Shekara 3 ne fa kacal.
Au, lissafin kwanaki ma kake yi kenan. To dan Allah, Mahmud, ka zauna ta kashe ka.
Sannun ku da hutawa.
A'a, Siyama, kwana biyu.
Ka gane shi ba ne?
Ban gane shi ba.
Ya Mahmud ne fa, wanda ya taimaka aka fito da kai.
Assalamu alaikum.
Sorry, ban gane ka ba ne. Ba da.
Wannan
Siyama ce.
Diya, ka ga fa ya kamata a ce mun je gidan Musa ko dan in je in ga ɗakin amarya, tunda suka yi aure ba mu je ba.
Kai. Gaskiya Siyama, ni ba na son mu'amala da Diyaza.
Kai fa da kanka ka ce min Diyaza ta shiru, sannan ni ma na ga alama da kaina. Amma ban san me yasa kake kyamar alaƙata da ita ba. Sannan fa kar ka manta, mijinta shine babban aminin ka.
Duk da haka kawai ni dai ba na son mu'amala ki da ita ne kawai gaskiya.
Ko dai akwai wani abu da kake ɓoye min ne wanda baka so in sani?
A'a, ko kaɗan. Kawai dai wayewarta ce ba irin taki ba, kuma ni ba na so ki irin wayewarta. Shi ne kawai.
Ni dai dan Allah ko so ɗaya ka kai ni in je in ga ɗakin amarya ka ji. Kana fa ji kana gani, kuma bayan ka san alaƙar da yake tsakaninka da mijinta.
Amma sai shi ne da kanshi ya ɗauko ta ya kawo ta gida.
To shikenan. Na ji za mu je, amma dai ba za mu daɗe ba.
Na ji.
Bari na kira Musa.
Cikin hankali da harkokin nan.
Wannan banzan ka ya kama fatin gaban mutane.
Shi ne.
Kai babbar! Yawwa.
Mutumin ne fa.
To ɗaga mana.
Hello?
Hello? Musa, kana ina ne? Wallahi mutuniyar ce ta matsa wai sai na kawo ta gidan amarya sun gaisa.
Ah, da ai yayi kyau. A ni bana gida. Amma ku karasa gida, Diyaza tana nan, sai in same ku a gidan zuwa anjima.
To Musa, kai ina ka je ne?
Ni ina masallaci.
To shikenan, babu damuwa. Babu damuwa Musa, a saka mu addu'a. Dama yanzu ma daga unguwa nake, na ce to bari mu biyo. Eh wallahi.
To insha Allah, insha Allah ba komai, za a sa ku addu'a sosai. Sosai ku a dogo addu'a insha Allah.
My dear, ki yi haƙuri, kin ga dai yanzu ba sa nan. Mu bari sai mu sa wani lokacin mu je ko? Hmm?
Allah ya nuna mana.
Sai mana.
Abu simple.
Kai Trama, ka ji tsoron Allah. Masallaci fa kace.
To zalaji, idan ba ji tsoron Allah ba tsoron wa za a ji? Ta yaya za ka zo yarinyar take ganin mutunci na an gaya mata ina nan gurin? Daga na je masa na majalisa gaya mata zai yi. So yake yanda mutunci sai zube na kowa ya zube. Ka san da yake ganin naku a'a. Can a dai ka harkar nan matsala dai yunwa nake ji.
Kai wai.
Ina kuma za ka je na ga ka je ka canza kaya haka?
Wallahi kaf na manta. Ashe ina da meeting da wasu business partners ɗina. Sai bayan mun dawo na tuna, kuma sai na ga dare bai yi ba. Shi yasa na ce bari in je in same su, amma kin ga ba daɗewa zan yi ba.
Amma shi ne baka faɗa min ba tun jiya sai yau? Gaskiya ni ban yarda ba.
Ai kin san bana miki ƙarya. Da gaske nake fa. Yanzun nan zan je na dawo. Kin ga fa. Ba fa abin da kike tunani ba ne. Kin manta na miki alƙawarin ba zan sake shan wani abu ba. Hmm? Ki haƙuri, yanzu zan je na dawo, ba dare zan yi ba. Hmm? Kin ji baby?
Shikenan. Amma don Allah kar ka daɗe.
Kin ga ba zan daɗe ba. Kin ji baby? Hmm? To sai na dawo.
Sai ka dawo.
Bye bye, sai na dawo.
Rikicewa kuma ta nawa? A ƙasa ta da ya rikice. Sai yau ka sani?
Ne daban, na gobe daban.
Wallahi ba ga komai ba.
Ku ya turu. Kai yanzu kana tunanin ba zan gane inda kake ba kenan. Kar fa ka manta. Ni da kai duk wata malafarka na sani.
Bello, kai wai me yasa baka gudun zuciya ne?
To ku yanzu gudun zuciya kuke yi? Da har kuka zo nan? Oh, Tramol. Alhaji Maji Daɗi. Wato na gane cewa yankan baya ma ake min. Zagayewa kuke ku zo ban sani ba ku abin da kuke so. Kuna linke ni. Ko?
Ka san Bello? Tun da ne aure Ban ƙara zuwa gurin nan ba sai yau. Yau ma kewa ce kawai ta kama nisa na zo gurin.
Kawai ka jin gama gaskiya. Kai ne ba na so ka ƙara zuwa gurin dan ka zauna a gida ka riƙe amanar ka. Shi yasa ma na ce maka ina masallaci da ka kula da siyama.
Ramon, ni nan, ni Bello, na san babu abin da zai kai ka masallaci. Ka fa ka manta Tramol, kai da kake haɗa salloli biyar ka tare su guri guda, sai ka je gida da daddare kafin kai bacci ka jero su. Ko ka manta ne? Na sani ba.
Da ne, da ne Bello, sallar asuba kiran farko yanzu a masallaci take mun. Diyaza ta banni ana kiran sallah ta maka in tashi. Asuba ma a masallaci take mini, ballantana kuma sauran sallolin guda huɗu.
To shikenan, ni dai shikenan, tunda na riga na zo, kawai na zo. Ko ba haka ba ne?
A to ni gaskiya na ga zuwanka, amma ba na so in ga zaman ka balle shan wani ba a nan gurin.
Da Allah, da Allah, da Allah Tramol, ka bari da Allah.
Bello, samu waje ka zauna, ko menene ai sai a tattauna a zaune. Amma kana tsaye haka ai ba daɗi. Eh?
Kai me ke damun ka ne haka? Ya ga nan da siffa ta kamala haka hadis gemu da kuma garin gaban ya zauna ya je dinga ba na so dinga ya ci mutunci yar mutane, dan Allah dan annabi ka bari.
Ah, Tramol, ai kai ma ka san ba zai yi in zo hannan ba. In zo ya gari ya gari hannan a ce ban sha komai ba, kai ma ka san ba zai yi ba Tramol.
Daidai, samu waje ka zauna. Da Allah ka
Sai da lakana wa kallon mutunci kamar ka dinga to dai ka sha ruwa kwa. Sai dai
ruwa.
Ya zo nan wajen ya sha ruwa kadai.
Alhaji Maji Daɗi, yi mana oda.
Dole ne yanzu ma.
An kawo mana kayan kuwa?
Kwantar da hankalin. Ai dole sai ka ɗau lodi mai kyau kafin ka.
Allah mutum.
Allah ina gaya.
Yanzu ka rage.
Wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana?
Zakiya.
Na?
Ya kamata ki dafa mana abinci.
Abinci kuma Mahmud? Yunwa kake ji? Gaskiya Mahmud, kaina ciwo yake yi yanzu. Bana tunanin zan iya shiga kicin in ce zan ɗora maka abinci yanzu, amma tunda kana jin yunwa bara na maka adon abincin sai su kawo maka kaci.
Zakiya, ya kamata ki dafa mana ko white rice ne. Na gaji da rayuwa akan junk food. I want to eat homemade food. Kina da akwai stew ɗin da Ummi ta yi a fridge, ko white rice ne ki dafa mu.
Amma dai ka ji na ce maka kaina ciwo yake yi ko?
Amma kuma na ga ciwon bai hana ki komai ba. Dan gashi chatting kike yi da ƙawayenki na banza.
To kuma dai me nake yi Mahmud? Kaina yana ciwo kuma dan Allah me abin ja in ja a ciki? Ka ce min kana jin yunwa, na ce maka zan maka adon abinci a kawo maka. Banda tsabar fitina da rashin son zaman lafiya, mene kuma abin matsala a ciki?
Na gaya miki ba na son cin abincin waje. Abincin da aka dafa matata ta dafa min a gida shi nake son ci.
To ka san me za a yi? Wallahi wallahi Mahmud, sai dai in ka ci abinci a gidan nan yunwa sai dai in zai kassara ka ya kassara ka, saboda ni ba zan shiga kicin a yanzu in ce zan hau turka turka dora maka abinci ba, saboda kana ciwo yake yi. A'a, simple magana ba za ka gane ba saboda tsabar son rigima da son tashin hankali. Ko dole ne sai na girka maka abinci ka ci?
A'a, ba dole ba ne. Anti Hauwa, ba dole ba ne Anti Hauwa.
Ina ma kai rayuwarka gaba ɗaya akan an gama wakil.
Dole ba ne. Ni bari in shiga in girka tunda abin da nake so ne. But